Babban abin da ya kamata mutum ya fara considering lokacin da zai yi analysis ko zai shiga trading, ya kamata ya fara sanin menene time frame. Dole ne ka san wane time frame za ka yi aiki da shi wajen fitar da structure ɗinka ko kuma wajen fitar da formation idan kai a formation trader ne. Ya kamata ka san cewa higher time frame, idan ka samu formation a higher time frame, zai fi baka higher profit. Haka idan ka samu a lower time frame, zai baka low profit. So abin da nake so shine kada ka nemi setup ɗinka a one daily time frame kuma ka zo ka ce za ka yi entry a 1 minute time frame ba tare da setup ɗin yayi completing a cikin wannan time frame ɗinka ba. Babban misali da zan nuna mana shine kamar waɗanda suka halarci a darasi na trend line strategy. Kowa ya riga ya sani cewa wannan nayi amfani da weekly time frame. Shi kuma weekly time frame, abin da yake nuna mana, yana nuna mana cewa duk candle guda ɗaya a nan gurin, misali duk candle ɗaya, duk wani candle da ka gani a nan gurin yana nuna one week aka yi shi, ma'ana kwana 5 kenan, tunda ita kasuwar tana operating ne a 5 days in a week amma 24 hours in a day. So wannan shine banda weekend. Duk wannan candle din yana nuna maka cewa duk guda ɗaya sati ɗaya ne, duk guda ɗaya sati ɗaya ne. So idan ina so na yi trading trend line a nan gurin, da na hango, tun da na riga na san cewa kasuwa tana making higher highs, tunda na yi bayani cewa idan kasuwa tana moving up, to za mu nemi first touch, second touch, sai mu duba mu ga a third touch idan ya bamu continuation. Idan kuma bai bamu ba, za mu jira break of the trend line, mu jira retest, mu entry. So abin da zan nuna mana yanzu shine kamar nan, duk wanda yake kalla cewa gashi nan, nan muna da trend line ne, amma mu sani cewa time frame ɗinmu a weekly time frame ne, yana nuna cewa duk candle guda ɗaya a sati ɗaya aka yi shi. So don haka yanzu misali gashi nan na samu trend line. So abin da na samu, idan kuka kula za ku ga first touch, second touch, third touch, fifth touch. To a na ƙarshe sai aka zo aka yi grabbing liquidity, aka yi breaking. Da aka yi breaking, sai muka dawo nan a key level muka shiga, sai kasuwa ta juya akala ta ci gaba da yin ƙasa. Za ku gane cewa duk inda ka zo ka kula a nan gurin, misali duk tafiyar, za ka ga sai da aka yi watanni, wata ɗaya, saboda mun ce a sati duk candle guda ɗaya sati ɗaya ne. Sai mu duba mu gani, to iya box ɗin nan da muka rubuta, sati nawa kenan ya ɗauka kafin ya dawo yana tafiya? Ma'ana duk lokacin da kaga kasuwar ta dawo a nan gurin, to wasu sun riga sun shiga. Yanzu wanda yake da wannan ilimin, misali bari mu gani, bari in dawo gurin, gashi nan kamar darasin da na yi a baya. Sorry, abin yana ta motsa mani. Darasin da na yi a baya, gashi nan misali nan gurin, sorry, nan gurin misali gashi nan, nan gurin. So kun ga in muka zo muka ɗauki iya nan gurin cewa mun samu impulsive, sannan sai muka samu bearish flag, kuma flag ɗin sai ya dawo daidai da ainihin trend line ɗin. So kasuwa sai ta ci gaba da sama, target ɗinmu na farko nan, sai ta ci gaba. So abin da za mu duba a cikin iya inbox ɗin nan, tunda mun ce duk candle guda ɗaya yana ɗaukan one week ne, so sai mu ƙirga mu ga how many candles muke da shi. One, gashi nan muna da one, two, three, four, five, six, seven. To kun ga muna da seven candle. So sai ka lissafa five times seven ko kuma seven times five, sai ka duba ka gani how many candle ka lissafa a wannan da muka yi, kwanakin da aka yi da waye da waye. So haka da kasuwar ta ƙara dawowa nan ma, shi ma sai ka ƙirga ka gani, saboda nan in ka kula weekly time frame ne, duk candle ɗaya yana ɗaukan sati ɗaya. So kafin wannan trend line ɗin ya breaking, idan ka gane nan, sai ka jira, ka jira, ka jira, ka jira. To akwai wanda ya jira, akwai waɗanda tun daga nan suka bi kasuwar, ba su tsaya ba sai da ta zo nan gurin. Wani kuma da ya jira aka yi breaking, sai ya entry a nan. To da ya entry a nan, ya san lalle lalle to kasuwar za ta iya dawowa nan gurin. Misali nan inda muke kira STP, STP nan gurin muna kiran shi safest take profit. Kun ga da aka yi breaking an dawo an taɓa, so don haka shine STP ɗinmu. So me yasa lokacin da ta yi ƙasa ta fi tafiya da gudu? Eh to gaskiya ni dama na fi kula da selling ne. Misali duk lokacin da kasuwa ta yi ƙasa, za ku ga tana zubowa, price ya fi saukowa da yawa, ya fi zubewa da yawa sama da lokacin da take tafiya. Duk lokacin da kasuwa take sama, to accumulation ake yi, mutane suna shiga orders, da an siyar to za a ɗebi duk order nan gurin da take nan, saboda liquidity ne a nan gurin according to smart money. So duk wanda yake trading smart money ya sani. So retail traders in sun tashi shiga, misali kamar ni in na tashi shiga, zan jira a yi breaking. Misali zan jira a yi breaking. Idan aka yi breaking, misali aka yi breaking wannan trend line ɗin, aka yi breaking, zan yi entry, step take profit ɗina a nan gurin.
To kun ga wannan candle ɗin zan zo na shiga. Idan na shiga, zan ɗauki profit ɗina na jira ana wuce safest take profit ɗina. Da an wuce ta, zan jira ai back. So kun ga kenan na samu key level, zan jira ai retesting na ci gaba da yin baya. So wannan shine. So haka ma idan na dawo, misali ina magana akan support and resistance shi ma na weekly, idan na zo na ja layi na, so gashi nan na ja layi na, misali na ja layi na haka. So da na ja layi na ƙasan ma zan zo na ja misali layi na. Kowa ya riga ya san cewa wannan support and resistance ne, wanda idan baka gane bayanin ba, na yi bayani akan wannan bidiyon, yana nan a baya. Gashi nan, misali bari in ɗauki candle ɗin daidai. So kun gan shi nan, gashi nan support and resistance. So shi ma wannan ɗin misali bari in ɗauka saboda kan mu yi la'akari da komai. So inda aka fi samun touch nan za ka fi la'akari da shi, inda aka fi samun touch. Bari na yi haka, na ɗauka na zo na yi haka, na yi copy, na yi pasting domin komai ya zama daidai guda ɗaya. Gashi nan, kun ga na riga na samu. So in kuka kula, za ku ga lokacin da candle ya shigo nan ya yi testing nan gurin, ya zama support, ya dawo resistance kenan. So gashi ya yi first touch, amma da ya taho sai ya ta ranging, ya ta ranging, sai da ya dawo nan sai ya retesting nan gurin. So in kuka kula, according to smart money, dangane da smart money, wannan gaba ɗaya ya zama liquidity saboda akwai order na nan mutane, stop loss na mutane, sannan nan ma ya zama liquidity. So gaba ɗaya nan liquidity ne, nan ma liquidity ne. So da yiwuwar kasuwa ta clearing nan ta dawo ƙasa, in ta ga dama ta koma, ko kuma ta ƙara zuwa ta clearing ƙasa. So abin da ya riga ya faru kenan, bayan ta je ta yi clearing wannan liquidity ɗin, ta ɗebi orders mutane da take nan, sai ta zo sai ta ɗauki order nan gurin, ita ma ta zo ta ɗibi nan, ta ɗibi nan, sai ta koma. So kun ga cewa a nan daga nan gurin cewa a bias tun da an samu nan break of market structure suke kiran shi. To kenan kasuwa za ta yi retesting nan ta ci gaba da yin ƙasa. So za ta zo ta yi breaking misali, sai ta canja akala, misali ta zo ta yi breaking nan ta canja akala. To abin da bayanin da muka yi a baya shine ga ainihin pattern ɗin da na ke nuna mana, wanda na ce in mun same shi a kasuwa za mu zo mu duba. So abin da za mu zo mu duba, tunda kasuwar continuation pattern ne, mun san ƙasa take, ta yi breaking down. To don haka za mu zo mu nemi haka, mu nemi L, za mu nemi drop base drop. So sai mu zo mu duba mu gani shin mun samu abin da muke samu. Sai mu zo, abin da za mu fara yi, za mu zo mu nemi ainihin resistance 1 ɗinmu. Gashi nan resistance 1. Za mu zo mu ƙara, okay, sorry, support 1. Za mu zo mu nemi support 2. Gashi nan mun samu na ƙasa. So sai mu zo mu nemi a resistance 1 na farko. Gashi nan, za mu zo mu nemi resistance 1. Gashi nan resistance 1. Za mu zo mu nemi resistance 2. Gashi nan. So dama na gaya mana dole sai an ɗauki order da take kan resistance 2. So kun ga kenan a nan kenan akwai stop loss na mutane. Wannan wick ɗin ya zo ya ɗauke shi ya kawo. So don haka yanzu muna da haka. So kun gani, drop base drop. So in kasuwa ta dawo ta yi testing nan gurin, za mu yi entry. So don haka yanzu sai mu zo mu rubuta abun mu, sai mu rubuta a ainihin drop base ɗin. Gashi nan, za mu ja layin mu ta ƙasa, sai mu ƙara zuwa mu ƙara ja. Kun gani, muna da shi, gashi nan. Kun gani, gashi. Kuma ta nan kake so ma dai, dukka duk wanda za ka yi duk ɗaya ne. Gashi nan, kun gani, gashi mun riga mun samu. So sai mu zo mu goge wannan. Wannan ma za mu goge shi tunda an riga an gane. Za mu goge shi, za mu goge shi. Sai mu ce to bari mu adjusting wannan abun namu. Za mu yi adjusting ɗinsa, za mu yi adjusting ɗinsa. Wick baya ciki, so sai ya closing da jiki. So kun ga kenan wannan candle ɗin shine ya mana closing daga iya nan gurin aka yi breaking. So sai ka zo ka sa layin ka daga iya wick ɗin wancan candle ɗin wanda shine entry ɗinka. So don haka yanzu za mu zo mu sa nan wick ɗin. So duk lokacin da kasuwa a baya ta yi tafiya, ta yi tafiya, ta zo ta taɓa min nan gurin, to zan sa order ta, amma sai na samu balance ɗin da yake. Amma tana dawowa ta taɓa, to za ta iya breaking. Amma in ta ɗauki lokaci kafin ta dawo, to za ka iya shiga a nan gurin. So bari mu gani ko za mu gani kasuwa. Okay, alhamdulillah. So kun ga da ta dawo sai ta bamu ainihin pattern da na gaya mana, double pot M pattern. Gashi nan M pattern, gashi nan. In kuka kula, ta bamu M pattern. Duk wanda ya assignment ɗina na kusan abin da ake kira misali assignment ɗin da na bayar, ga su nan. Wannan M pattern ne wanda na bayar. In kuka kula misali, gashi nan. Sai a je a duba sai a gani. Shine farko farkon a darasin mu da muka bayar wanda na ce a je a duba. So gashi nan. Yanzu tunda mun riga mun yi, da kasuwar ta dawo, to ina za mu yi targeting a take profit ɗinmu? Za mu yi targeting somewhere around here, shine take profit ɗinmu. In ka ce za ka yi targeting nan, bai zama lalle ta zo ta tafi ba. So mu sani cewa muna higher time frame. Higher time frame ba na kowa bane. Wannan setup ɗin kafin ka samu ka je lower time frame, misali 15 minutes ko 1 hour ko.
4 hour ka samu ka yi a wannan entry ɗinka. So a nan in kuka kula, kafin setup ɗin reversal formation ɗin yayi, saboda menene? Nan gurin muna kiran shi double top. Gashi nan, first touch, second touch, amma double top ɗin a ina ya faru? A wannan abin da ya ɗauko mana liquidity. So don haka a nan za mu iya shiga, an gane? Saboda already an riga an ɗauki liquidity a nan, an riga an ɗauki liquidity, stop loss ɗin mutane an riga an ɗebe shi a nan. So suna jira kasuwa ta dawo wasu su shiga break even. To kasuwar da ike tana da wayo, tunda ta riga ta ɗauki order already a nan gurin, so sai dai ta dawo ta yi retesting nan gurin, nan gurin, tunda ainihin a su a smart money sun shiga. Saboda lokacin da ake kula, ana kula da menene? Sell to buy. So wannan shine sell, okay, buy to sell, sorry. Akwai abin da suke kira buy to sell. To idan kasuwa ta dawo wajen buy zone, sai ka yi a shiga. So wannan shine buy to sell. So don haka kun gani, wannan buy candle ne, buy to sell, an gane? So buy to sell yayi clearing liquidity da yake nan gurin, duk order da take nan gurin ta riga ta. To kuma dama muna da drop base drop. So don haka duk lokacin da kaga D B D, to idan kasuwa ta dawo B ɗinka za ka yi entry. So gashi nan. So wannan shine break drop base drop. Gashi nan, kowa ya riga ya san yanda ake fitar da wannan. Na nuna mana, idan baka gane ba akwai bidiyo a dai da na yi a baya, shine bearish and bullish flag, ka je ka kalle shi insha Allah. So don haka dangane da take profit, na gaya mana za mu yi amfani da wannan misali recent wannan shi ake kira STP. So za mu je, kar ka ce lalle lalle sai ka yi targeting ƙasan nan, saboda bai zama lalle kasuwar ta zo ta yi ba. So don haka yanzu gashi nan mun riga mun samu setup na farko, gashi nan kun gani. So bayanin da na shine daga ranging, kasuwar ta fara daga ranging market. Misali ta fara, mu koma nan, ta fara daga ranging, kun gani, daga ranging. Ai gashi nan abin da ta yi wannan tafiyar, kun gani, drop base drop ne. Ta yi clearing liquidity a nan gurin, ta yi clearing wannan liquidity din, sai ta dawo. To tunda ta ɗauki nan gurin, kai ka san cewa ƙasa za ta yi. To da ta zo ƙasan, me zai ƙara baka confirming cewa ƙasan za ta yi? A yi breaking wannan. To kun gani, da ta yi drop base drop, wannan tafiyar shine ya ƙara baka cewa lalle lalle nan gurin ya zama a support, ya zawo resistance, support to R, that is R. Wannan ya koma supply turn to demand. So don haka yanzu nan gurin ya zama key level ɗinka one, kun gani? Sorry, kun gani? Don haka yanzu muna da one touch, two touch, three touch. To don haka wannan ya zama key level ɗinka. Kasuwa ta yi breaking, da tana tafiya a nan, sai ta yi breaking, to za ta dawo ta ci gaba da ƙasa. To wannan shine. To don haka yanzu tunda ta yi haka, ta taho nan, ta kulle a nan, tana ta ranging, ta yi breaking nan, to in ta dawo nan definitely sai dai ka bi ta kai ma kai selling, saboda a nan yana nuna maka cewa an ɗauki oda na waɗanda suke da buy limit da stop loss da mutane da komai by wannan week ɗin. Da ya dawo sai ɗan ƙara yin birki, ya ce ba shi da ƙarfin kuma da zai breaking nan. Sai da ya breaking nan ma, sai ya ɗan ƙara dawowa, ya ƙara accumulating order, sai ya ƙara shiga. So wannan shine abin da ya riga ya faru. So kun ga tun daga lokacin kasuwar sai ta ci gaba da yin ƙasa, tunda ta zo key level, still ta yi maintaining wannan level ɗin, tana ta tafiya ƙasa. So a haka a haka sai ka zo ka duba, har yanzu dai muna ƙasa. So abin da za ku gane shine, abin da nake so na nuna mana a nan, idan muka kula za mu gani, muka koma baya za mu ga cewa farkon move ɗin ya fara da breaking na trend line da aka yi. Farkon move ɗin ya fara da breaking na trend line ɗin da aka yi. Dan Allah a tsaya a kula, a tsaya a kula sosai da dan Allah. Abin da ya riga ya faru, misali, karka ce abin nan baya aiki. In dai kaga baya ma aiki, baka iya bane ko kuma baka tsaya ka gane abin da nake nufi ba. Ku kula da nan gurin sosai da sosai. Duk lokacin da kasuwa za ta yi ƙasa, dole sai ta yi breaking structure, dole ne. Idan trend line ne, sai ta yi breaking wannan trend line din. Idan channel ne, sai ta yi breaking wannan channel din. Haka idan formation take, sai ta yi breaking wannan formation din. A nan gurin da kuke gani nan, wasu sun yi buying ne, wannan order ita ta ɗauko su ta dawo da su ciki, amma da ta dawo da su ciki sai ta yi breaking nan gurin. Yana nuna cewa wa'annan kuɗaɗen na nan an shigo da su, an dawo da su sell. So don haka kasuwa dole za ta ƙara dawowa ta ƙara ɗiban wata oda. So amma tun da ka ga nan gurin, tun da ka ga nan gurin, ka san cewa kasuwa ƙasa za ta ci gaba da yi, an gane? So don haka tun anan muka yi confirming muka samu. So in kuka kula za ku ga cewa nan ma muna da ranging market, ranging market muke da ita. So amma in form of me? Descending wannan, mun gane? Gashi nan, shi ma zan zo na yi magana akan pennant ɗin nan insha Allah. So kun ga da ta zo drop sai ta kulle a nan. To tunda ta dinga baka wannan, sai ta yi breaking ƙasa shi ma, an gane?
Sai ta yi breaking ƙasa. Kar ku yi confusing, insha Allah shi ma zan zo na mana bayani akan wannan pattern ɗin. Misali, kasuwa ta zo ta dinga compressing haka, ta yi ƙasa, to definitely in ka gan shi, in dai daga sama ta taho tana haka, to ƙasa zai yi. An gane? So duk zamu zo mu bayani, kar a damu insha Allah. Amma dai ina so in gaya mana ainihin wannan movement ɗin da muka yi catching. Kasuwar da ta taho tana trend line, ta breaking na trend line, ta dawo, muna da STP ɗin mu a nan, safest take profit. Da ta zo sai ta yi breaking STP ɗin mu, sai ta shiga consolidation. Idan za ka yi trading consolidation ɗin, za ka nemi inda aka fi touching ne, inda aka fi touch. Kun gani, 1, 2, 3. To tunda aka yi 3, ka san cewa za ta yi breaking sama. To da ta yi breaking sama, odan mutane ta ɗauka, wannan layin za ta zo ta taɓa. Bari in goge. Da ta yi breaking sama, ku kalli ku gani abin da zan yi. Dole sai ta zo ta ɗauki wannan layin, za ta zo ta ɗauka. You see? Kun gani wannan layin inda na ce mana nan ne STP ɗinmu? So don haka shi za ta zo ta ɗauka, gashi nan. So da ta zo ta ɗauke shi, to kuma bayan kafin ta ɗauke shi ɗin, dole akwai waɗanda aka yi pegging a nan, waɗanda suke ganin cewa kasuwa ƙasa za ta yi, ƙasa da ta yi, ƙasa za ta yi. So don haka da ta zo, maimakon ta yi ƙasan a nan, sai ta yi wani abu, sai ta ɗauki odar su, ta shigo da waɗanda suka sa buy limit, buy limit a nan. Sai kasuwar kuma ta yi pegging ɗinsu, sai ta yi ƙasa. To ana wuce waɗannan, da an wuce waɗannan, to kasuwa ta canja daga buy, za ta ci gaba da continuation ne. Gashi nan za ta ci gaba da ƙasa. Da ta dawo, kun gani, sai ta ɗan shiga nan, ta ɗan yi consolidation. To kana ganin nan ka samu confirmation, confirmation ka samu, sai ka zo ka zana support ɗinka, support ɗinka, sai ka jira in kasuwa ta dawo kai entry kawai. So wannan shine abin, yana da wahala kuma yana da sauƙi idan ka tsaya ka kula ka fuskance shi. So gashi nan, bari in gaya mana, gashi nan wannan line shine ai abin da na sa mana ko? Wannan line shine abin da na sa mana, gashi nan. To amma da ta taho, me yasa kasuwar da ta taho sai da ta koma ta yi wannan? Saboda ƙarfinta da ta daki nan, ƙarfin bai sa zai yi breaking nan sosai ba. So sai da ya ɗan zama ya accumulating orders. Wannan accumulation ne, ya accumulating orders, tunda mun samu drop base drop. So sai da ya tsaya ya accumulating orders a nan tukunna ya breaking. In ku kula za ku ga dogon candle ne, ina jin news ne ko wasu abubuwa kowa ya zo ya breaking. To wannan shi yake nuna cewa wannan abun namu is valid. To duk lokacin da kasuwa ta dawo, waɗanda suke trading smart money sun san cewa wannan ana kiran shi IDM inducement ne, ko kuma ka yi amfani da wannan, sorry, wannan shine valid IDM ɗin. Misali nan shine valid IDM, shine IDM inducement, kowa ya riga ya sani. To don haka da kasuwar ta taho ta yi haka, ta yi haka, sai ta zo ta yi sama, ta yi sama, sai sama. To dole za ta zo ta ɗauki wannan order block ɗin. A gurin su wannan shi ake kira order block. So still sai ta ƙara baka wannan. To kai definitely ka san ƙasa za ta yi kasuwa. So wannan shine bayani na farko. So idan na zo smart money, insha Allahu za a ƙara a fahimtar abin da nake gaya. Babban abin da nake so mu gane shine idan muka yi amfani da higher time frame, to muna da higher reward. Haka idan muka yi amfani da lower time frame, muna da lower reward. So yanzu bari in koma ainihin smaller time frame kamar daily mu gani. Daily time frame zan yi switching. Na yi switching zuwa daily time frame. Tunda na yi switching zuwa daily time frame, abin da nake nema misali, me yasa wannan kasuwar ta yi ƙasa? Wannan kasuwar menene yasa ta yi ƙasa? Shine yanzu abin da za mu consider. Idan na riga na tambaye ku, za ku ce min eh, downtrend ne sama saboda tana moving lower high, lower low, lower high, lower low. Wannan shine ake kira downtrend. To daga ina aka fara moving downtrend din? Sai ka zo ka duba ka ce gashi nan, misali a nan kasuwa tana uptrend, gashi nan tana uptrend, ta yi breaking, da ta yi breaking trend line, misali gashi nan, misali gashi, bari in dawo nan, misali gashi nan. Ina jin waɗanda suke cikin premium ai mun yi wannan darasin da su, wanda news ya fita, gashi nan muka yi trading news. Gashi nan wannan trend line ɗinka ne, in ka ga dama za ka ƙara extended ɗinsa zuwa nan. Gashi nan. So da ta zo, gashi nan kasuwar ta taho trend line, ta taho, gashi nan. So don haka da ta riga ta zo, abin da ta fara yi shine wannan da ta zo ta zo ta tafa. To ba a yi wannan ɗinsa ba, a yi breaking ba, sai da aka to aka yi haka misali kasuwa. To a nan muka samu break of market structure. Wannan shine ya bamu BOS, waɗanda suke trading smart money. So da ya bamu BOS, sai mu zo mu saka cewa to wannan shine zai zama mana shine key level ɗinmu. Nan gurin shine key level wanda idan kasuwa ta dawo wani lokacin a nan za mu shiga. So za mu zo mu saka layi mu gani, sai mu zo mu saka ainihin wannan layin namu mu gani shin kasuwa za ta yi maintaining wannan key level ɗin namu. Sai mu gani, gashi nan mun riga mun saka. Idan kuka kula za ku ga muna da first touch, second touch, third touch, third touch, gashi nan duka. So da kasuwar ta zo ta yi breaking, sai da ta yi retest a nan. So a nan.
Kun gani, zan shiga. Saboda menene? Idan na zo, duk wanda ya san cewa ya yi assignment ɗin da na bayar na double top da komai da wasu abubuwa, zai ga abin da nake nunawa. Idan ka zo ka ɗauki nan gurin ka duba, za ku gani, gashi nan wannan M ne, double top, gashi nan double top. Na gaya mana wannan neckline ne. Idan aka zo aka yi haka, aka yi M, aka yi breaking, to za ka zo ka shiga a nan gurin, za ka zo ka shiga. Kun gani, da aka yi sai aka bamu ainihin wannan risk reward ɗin. Nan ma still kasuwa ta ƙara dawowa, ta ƙara yi, ta dawo, ta yi retesting, ta ƙara yin ƙasa. So don haka yanzu a nan ma again muna da shi, gashi nan. Nan ma muna da double top, kuma still layin mu da muka zo muka saka, gashi nan, gashi nan muka zo aka yi retest. Kun ga abin da ya faru iri ɗaya a nan kenan. So still sai muka ƙara dawowa, gashi nan. Na gaya mana wannan ma M ce ƙarama. In kuka kula, duk wanda ya je yayi, tun da higher time frame nake tafiya da shi. Sannan still zaka iya samun M babba, ba wai dole sai ƙanana irin wa'ancan ba. Gashi nan misali, in ka zo kai haka, gashi nan, wannan ma M ce amma a karkace, ya danganta da time ɗin yanda ka kamo ta. Kun gani, aka zo aka yi retesting, gashi nan aka shiga, sai ka yi entry. So wannan shine, gashi nan kuna gani. So tun daga nan kasuwar sai ta juya ƙasa, tunda ta yi breaking trend line, sai ta dawo kuma tana down trend, tana down trend, tana tafiya ƙasa, gashi nan. So tun daga nan sannan still ta ƙara zuwa a nan gurin da ta gama down trend ɗinta, ta juya, sai ta ƙara canja akala, ta fara uptrend. To wannan kenan. So still a nan yanzu zan ƙara komawa 4 hour, sai mu ƙara gani, mu ƙara gani shi ma, tunda muna da 4 hour. Gashi nan misali, a 4 hour ɗinmu, ga abin da za mu riga mu duba. Za mu zo mu duba mu gani ya yaushe kasuwa take tafiya ƙasa. Mu ga, tunda kowa ya san cewa nan drop ne, nan kuma rally ne, nan drop. So don haka yanzu za mu zo mu rubuta wannan drop base drop. So gashi nan, sai mu zo mu saka a layin mu, sai mu zo mu saka, mu zana abin zanen mu. Gashi nan misali, kasuwa tana up a nan. Wannan fake out ne, wannan muna kiransa fake out. Sai ka zo ka sa ɗayan. Don haka za mu zo mu saka ɗayan, gashi shi ma za mu zo mu saka shi, gashi nan mun saka shi. So to duk lokacin da kasuwa, gashi nan an yi breaking a nan, lokacin da ta dawo nan gurin za ka yi entry. So gashi nan, in kuka kula a nan muna da head and shoulder, gashi nan kaɗan head and shoulder, wannan neckline ne. So don haka neckline ɗinmu a nan za mu yi entry, sai mu zo mu shiga. Kun gani, gashi nan abin da ya faru, gashi nan kun ga kasuwar ta zo ta yi. So don haka muna da drop base, muna da drop. So kasuwa sai ta ɗan koma, an gane ai. So idan kuma na rally base rally ne, gashi nan kasuwa da ta taho tana haka, tana haka, ta yi maka wannan, wannan, sai ta yi sama. So kun ga kenan, gashi nan kasuwar ta yi duk abin da kuma a setin gurin, in kuka kula a setin nan gurin, a setin nan gurin a nan ta zo ta yi wannan shi ma. So don haka gashi nan kun gani, daga nan shi ma da wannan, kun gani. So ga abin da ya riga ya faru. So in kuma kuka kula da shi, za ku ga head and shoulder ne babba ta riga ta bamu. Za ku ga cewa ta bamu misali babban head and shoulder. Kun gani, shoulder gashi nan, wannan gashi. So ya danganta, amma bai zama lalle wannan tafiyar za ta riga ta yi ba, saboda ni a nan zan riga na shiga move ɗin tunda aka yi, tunda gashi wannan H ne, wannan H ne, wannan, okay, sorry, sorry, ba H H ba, wannan shoulder, shoulder, wannan head. To shine saboda head and shoulder haka yake tafiya. Wannan neckline ne. Okay, kar a wuce wannan gurin. So wannan shine abin da ya riga ya faru. So da yiwuwar kasuwar za ta iya zuwa nan gurin gaba ɗaya, ta taho ta zo ta yi breaking nan gurin, ta yi breaking nan. Tun daga mashi an riga an yi breaking, ta koma ta ɗauki order a nan, za ta zo ta yi mai yiwuwa. Da yiwuwar kuma za ta iya zuwa a ta ɗauki order a nan gurin gaba ɗaya, ta zo ta ɗauki, ta yi mitigating wannan demand ɗin, ta tafi, tun da gaba ɗaya babu da wata order a nan gurin wacce ba a yi mitigating ɗinta ba. So wannan shine, tun daga shi still kasuwar ainihin a lower, a higher time frame, in kuka kula tana uptrend ne. Gashi nan an yi breaking, okay, sorry, an yi breaking trend line a nan. Gashi nan kun gani, kun ga an yi breaking trend line. So channel ne ma babba aka yi breaking ɗinsa. Gashi nan misali, gashi nan kun gani, gashi nan an yi breaking channel ne babba da kasuwar tana moving a cikin channel, tana ta tafiya. Gashi nan kun gani, ta zo ta yi breaking channel ɗin, gashi. So don haka da yiwuwar cewa wata rana mu tsinci kasuwar a nan gurin, za ta yi, da yiwuwar cewa mu tsince ta a nan gurin, saboda duk lokacin da ta zo ta yi breaking misali, za ta zo ta fara kuma yin down ne.
Yanzu gashi nan mun samu wannan. So don haka kasuwa za ta zo ta fara yin down, ya danganta da movement ɗin da take riga take bayarwa. So wannan shine ina ɗan bamu insight ne yanda harkokin suke tafiya da yanda tsarin tafiyar yake. Me yasa na ce wannan trend line ne? In kuka kula, za ku ga yanda a bayanin da na yi, waɗanda suke bin wannan darasin ɗaya bayan ɗaya, za ku ga cewa muna da touch a nan, muna da touch a nan. So sannan sama ma muna da ainihin touch. Gashi nan kasuwar ta zo ta yi breaking. So da ta yi breaking, wannan shine ainihin layin mu da za mu yi considering da shi. So an yi breaking ɗinsa. To inda aka yi breaking wannan, sai ta zo ta yi retesting, pullback ake kiran shi, ana kiran shi pullback, pullback ko kuma retest. So wannan shine, gashi nan ta zo ta yi retesting, kuma still sai ta bamu confirmation na drop base drop. Gashi nan wanda muka yi bayani a baya, drop, sai ta bamu base drop. So shi yasa da ta dawo nan gurin sai kuka ga wannan movement ɗin. Kuma again da ta dawo nan ɗin sai ta ƙara bamu confirmation na double top, wanda in kuka kula kuka switching zuwa wannan, za ku ga muna da M ƙarama a nan. So kuma an zo an taɓa ta. So don haka gashi nan abin da ya faru. Bari na zoom in nan gurin. In kuka kula, za ku ga M ce, gashi nan M pattern, kun gani? Sai aka dawo, aka dawo, sai aka taɓa wannan daidai M ɗin. Gashi nan sai aka yi wannan candle ɗin. So wannan shine abubuwan da nake gaya mana. Kuma still idan ka komo nan ɗin ma, za ka ƙara ganin cewa eh, ka ƙara samun confirmation, saboda a nan gurin kana da ainihin touch ɗinka, kana da touch ɗinka da komai da wasu abubuwa da waye da waye. Kun ga wannan, sorry, bari in matso da shi. Kun ga wannan touch ne, wannan touch ne, wannan touch ne. To wannan shi yake nuna cewa an yi breaking. So don haka akwai order a nan gurin, akwai order a nan gurin, tunda already an ɗauki stop loss na mutane a nan gurin. So shi yasa kasuwar ta yi ƙasa. So wannan shine yanda abin yake. Kun ga ya wannan, me yasa aka samu wannan motsin? Dalilin da yasa aka samu wannan motsin, kasuwar farko tana tafiya ne a cikin channel ɗinmu, aka breaking channel, aka dawo aka koma wannan. So bari mu koma zuwa ainihin one hour time frame mu gani. Gashi nan mun samu one hour time frame. So in kuka koma one hour time frame, za ku ga cewa kasuwa tana downtrend ne still. Shi ma one hour tana downtrend. In kuka kula, za ku ga downtrend kasuwar take bamu. So don haka sai mu zo mu rubuta mu gani a kasuwar mu tana downtrend. Misali, gashi nan za mu zo mu jawo layukan mu. Misali, mu zana trend line ɗin mu haka, daga nan mu zo mu zana shi zuwa nan gurin. Misali, gashi nan, gashi nan kun gani, zuwa tana nan misali. So bara mu yi amfani da wannan. Kun gani tana down. Kun gani, gashi nan kasuwa tana down. To da take down, sai kuma muka zo sai muka ce to daga ina za ta bamu? Sorry, sorry. To bari mu faro daga baya abin da ya riga ya faru. In kuka kula cewa tun daga nan gurin, tun daga nan muka taho, kasuwa take tafiya up, tana moving up. Tun daga nan gurin tana moving up, tana moving up. Gashi nan kun ga tana moving up. Me yasa na zaɓi iya nan gurin? Saboda nan gurin muna da support and resistance. Gashi nan muna da support and resistance nan gurin. In kuka kula, to daga inda ta zo nan gurin, misali daga nan gurin muna da support and resistance. Bari in saka layi na. Gashi nan daga nan gurin, to muna da support and resistance. Kun gan shi nan, key level ne wannan mai ƙarfi wanda muka yi amfani da shi. Gashi nan, gashi nan support and resistance. Saboda in kuka kula cewa a nan gurin muna da a wannan motsin da kasuwa ta yi. Sorry, bari in koma baya. Kun gani wannan, a'a, ba na son wannan abin da yake mini. Sorry, kun gan shi, wannan support ne. To akwai dole kasuwa za ta taɓa nan ta yi ƙasa. So don haka yanzu sai mu zo mu juyo. So amma da ta taɓa, misali, sai ta zo ta yi breaking, ta koma, ta koma. So a nan sai ta bamu trend line. Gashi nan ta bamu. So sai aka yi breaking wannan trend line ɗin. Abin da zai nuna maka cewa trend line ɗinka is valid, a zo in aka zo aka yi breaking, misali aka yi breaking, sorry, aka zo aka yi breaking a nan, wannan candle ɗin shine breaker ɗin. So za ka zo kai entry ɗinka a nan, sai kai targeting nan gurin, sai kai targeting nan gurin. Gashi nan mun yi targeting. Kun ga drop, base, drop, mun riga mun samu. So still kuma akwai order a nan gurin again, ita ma idan kasuwar ta dawo. So don haka still yanzu trend line ɗinmu is valid. Muna tafiya, muna tafiya, an yi breaking trend line. So da aka zo sai aka samo wata order a nan gurin, ga ta nan, saboda ga imbalance nan, waɗanda suke trading smart money, muna da imbalance a gurin, kuma akwai order block. So amma me yasa bai je kan order ba? Ya riga ya yi.
Dalilin da yasa bai je kan order ba, eh, yayi referencing da nan gurin ne, wannan gurin yayi referencing. So don haka wannan ita ce breaker ɗinmu. So ita ce breaker ɗinmu, kuma ita za mu zo mu break a mitigating. So don haka ita ce breaker ɗinmu. Tunda an zo an yi haka, sai aka dawo, sai muka zo muka ɗauke ta. So wannan shine abin da ya riga ya faru a nan gurin. So bayan nan sai kasuwa, tunda an yi breaking trend line, to yanzu ya bani lower high kenan, ya bani lower low. Wannan shine lower low ɗina, saboda dole sai an ɗauki inducement. Kun ga muna da lower high, muna da lower low. So za mu ƙara neman wani lower high ɗin. So sai mu nemi, sai mu ba za mu entry ba sai mun ƙara samun wani lower high. Misali, gashi nan, sorry, gashi nan, wannan shine lower low, a lower high muna wannan. So don haka sai mu zo mu nema wannan shine. So dole a wuce nan gurin wani lokaci. Idan price ya zo ya wuce shi ko kuma ya breaking, ya ƙara bamu inducement a nan, so za mu nemi kawai abin da za mu shiga. So muna da inducement a nan, wannan IDM ne, wannan gashi. Sai mu zo mu nema. To za mu yi entry somewhere around here. Sai mu je mu duba. So kun ga ga entry ɗin da za mu yi. Wannan shine first entry ɗin mu da za mu ƙara yi. So idan muka ƙara yi, still wannan shine ainihin low ɗin mu, wannan shine low ɗin mu, sorry, wannan shine low ɗin mu wannan. So idan aka zo aka yi breaking ɗinsa, kun ga kuma yayi align da wannan line da muka riga muka sa. So an riga an ɗauki order da take nan gurin gaba ɗayanta. So kuma muna jira yanzu a zo a yi breaking ɗinsa. In aka yi breaking, to sai mu ƙara targeting zuwa nan gurin. Akwai yiwuwar cewa price ɗin ya iya zuwa nan gurin nan gaba, ya iya zuwa nan gurin, saboda gaba ɗaya nan liquidity ne. Akwai stop loss a nan, akwai stop loss a nan, akwai stop loss a nan. So wannan shine. Sai kuma idan muka koma ainihin a 15 minute time frame, time frame na entry, idan kana so ka ɗan yi scalping, scalping kake so ka yi, to idan scalping kake so ka yi, abin da za ka yi kawai shine tun da dai kasuwar ƙasa take, ka riga ka yi confirming a higher time frame cewa kasuwa ƙasa take, sai ka ƙara zuwa ka duba ina ne aka yi breaking trend line ɗinka. So gashi nan yanda aka yi breaking trend line ɗina a 15 minutes, gashi nan. Sai na zo na duba ina ne nake da how many touch. Gashi nan an zo an yi breaking trend line ɗina, ina breaker ɗita take? Sai na zo na ce wannan shine breaker ɗina a 15 minutes nan gurin. So nan gurin kuma shine key level ɗina. To sai na zo na duba. So amma tun da dai ban ga an yi touch da yawa ba, zan matsar da shi sama inda aka yi touch sosai. Sai na yi haka, sai na zo sai na ce nan gurin ɗin, sai ya koma wannan touch ɗin. So kun ga ya zama shine key level ɗina kenan. So don haka jikin wannan layin nawa shine zai zama mai entry. To nan gashi na zo, misali, na zo na sami, sorry, a nan gurin na zo na samu first touch, second touch. To da aka zo sat, sai aka yi breaking, kuma an yi breaking wannan layin. To nan in kuka kula, resistance ne, ko kuma in ce support ne. To in aka yi breaking ƙasansa, to ya zama resistance. An gane? Wannan support, wannan R. To idan kasuwa ta zo ta taɓa shi, to zan koma ƙasa. To don haka gashi first touch, second touch, to sai aka yi breaking a third touch. To in kasuwa ta zo ta taɓa, zan bi ta ƙasa. So bari mu gani ko abin ya faru. So kun gani, da ta taho, ta taho, ta taho, ta taho, ta taho, ta taho, tana zuwa ta taɓa shi, sai ta bani wannan, sai ta bani. Kun ga shine ta yi ƙasa a 15 minute time frame. So don haka yanzu tana wajen safest take profit ɗina, wanda inda ni ne zan fita a nan gurin, zan fita a somewhere around here. So wannan shine abin da ya riga ya faru, kuma shine abin da ake kira da wannan ainihin lower time frame analysis. Kada ka ce abin nan baya aiki dan baka iya ba. Ka bi a hankali, daki daki, ka tsaya ka mai kallon nutsuwa da kallon tsanaki, sai ka gane me wannan harkar take nufi, ina wannan abin ya dosa. Ba wai haka kawai ake yin forex ba. Sai dai idan kana da sha'awar shiga mentorship group, so akwai number tana wucewa a ƙarƙashin wannan bidiyon, zaka iya. Sannan akwai link a description. Idan shi ma baka gane yanda tsarin bidiyon yake tafiya ba, sai ka danna ka shiga kai joining wannan group din. Kuma akwai Facebook page da na buɗe, yana nan, zaka iya joining, za ku iya joining ku je ku ɗan shiga abubuwa. So kowa ya riga dai ya gani, mun yi amfani da weekly time frame, mun fitar da ya akai kasuwar ta fara yin ƙasa. Gashi nan daga wannan zone ɗin, misali, gashi nan daga wannan zone ɗin kasuwa ta fara. Kun gani, daga wannan zone ɗin. Daga nan sai muka yi switching, mun ce gashi nan tana uptrend, ta zo ta yi breaking, ta yi down, sai ta zo ta fara consolidation, ta ba mu entry a nan bayan an ɗauki stop loss na mutane. So daga nan sai kuma kasuwa sai ta komo, muka komo daily time frame, sai muka ga cewa shi ma a nan dai the same abin da ya faru, ta yi breaking, ta yi retest, ta komo, ta yi consolidation, ta ba mu. Sai daga nan sai muka koma 4 hour. Muna zuwa 4 hour, shi ma dai muka ga cewa eh, uptrend ne, amma gashi abin da dai wannan. To so Shi ma sai muka koma 1 hour. Daga 1 hour shi ma muka fitar da ainihin drop, base drop muka samu. Daga nan sai muka koma ainihin 15 minutes inda za mu yi entry, wanda gashi nan tun a nan gurin ya kamata a ce mun zo mun shiga wannan kasuwar. Misali, ga ta nan, muka zo muka yi wannan, gashi nan. So a nan gurin na zo na shiga kasuwa, akai wannan motsin da ni. So na zo a safest take profit ɗina, na riga na ɗiba, boom, na riga na fita kasuwa, sai na jira kuma a ƙara haɗa wani setup ɗin. So kun ga daga lower time frame, 1 minute, 5 minute, 15 minute, 30 minute, kowanne zaka iya shiga wannan kasuwar insha Allah. Kuma wannan kasuwar haka take, behaviors ɗinta, activities ɗinsa haka yake tafiya. Ba wai kai tsaye ake zuwa a yi analysis ko a yi entry ko waye ba, no. Ko yaushe ana tunani me da me da me nake ya kamata na yi. Idan kasuwa ƙasa take, ka bi ta ƙasa, haka in sama take, ka bi ta sama insha Allah. So bari mu koma weekly time frame ɗin ku gani. Tun daga weekly time frame kun ga na riga na san cewa kasuwar ƙasa take. To don haka ni ƙasan zan ta bi ta har a gama, zan ta bin ta ƙasa ne har na gama abin da zan yi. So zan ta bin ta ƙasa ne har na gama abin da nake. So wannan shine insha Allahu shine bayanin kuma shine abin da nake wannan. Sai dai kafin nan, a weekly time frame still abin da ya ƙara bani confirming cewa ƙasan ta yi, misali in kuka kula akwai space a nan gurin, akwai room da yawa, nan room ne, nan ma room ne. Kuma in kuka kula muna da small head and shoulder, gashi nan. So in aka breaking nan, so kasuwa za ta iya zuwa ta zo ta taɓa nan gurin, ko kuma za ta iya zuwa ta zo ta taɓa wannan support ɗin ta koma. So ni dai gashi nan abin da na riga na wannan. So don haka yanzu za ka iya zuwa ka ƙara jan trend line. Misali ka ja trend line ka gani, kun gani, gashi nan ga trend line, kun gani a trend line. So bari in goge duk wannan abubuwan. Kun ga akan wannan guda ɗaya muka yi, akan ainihin abu guda ɗaya muka yi, kuma gashi nan duk ya riga ya fitar mana da abubuwa. So don haka gashi nan, misali kasuwar kun gani sai ta zo ta yi haka, ta yi haka, ta taɓa nan support. So an zo an yi breaking nan da candle, aka close, aka breaking ɗinsa. Wannan ma za a iya zuwa a yi breaking, misali kasuwa ta dawo ta wannan, ya danganta da candle analysis ɗinka. So ko kuma ta zo ta taɓa a wannan breaker ɗin, ta zo ta taɓa ta koma ta ci gaba, amma higher time frame. So a nan ɗin za ka iya switching zuwa lower time frame, ƙaramin time frame, ka switching ka nemi entry, ko ka yi ainihin abin da muke kira CT, that is counter trading, ko kuma a ainihin ka bi a chart ɗin da yake tafiya yanda yake insha Allah. So wannan shine bayanin. In baka gane ba, ka yi tambaya a cikin group, sannan ko kuma ka danna like da subscribe a ƙarƙashin wannan bidiyon. Sannan in baka gane ba, tambaya akan wannan bayanin da na yi, menene da menene baka gane ba, sannan menene ya ɗan rikirkitar da kai, sannan a yi addu'a dan Allah. Salamu alaikum.